Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, duk wanda yake aikata wani laifi wanda Allah baya so, Ubangiji Ta'ala madaukakin sarki kafin mutuwarsa Allah ka sa ya tuba ya gyara. To yan uwa, a gurguje mun ƙara zuwa da karatu wanda muke yin shi duka shekara in ta zo akan abin da zai faru. To bakin gwargwado shi Allah a dama Allah ya ce ma da ya Rasulullahi, a ka faɗi duk abin da za ka faɗa, abin da Allah ya ga dama zai tabbatar da shi. Yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. To saboda haka mun zo akan abubuwa wanda Allah ya tsinkayar da mu, kuma za mu yi bayanin su a gurguje kamar yadda abubuwan suke faruwa insha Allah. Da farko dai akwai wani abu da muke so mu misali akan shi guda biyu. Ga wannan dai ina ga ana ce mata sukundireba, wanda duk abin da ya samu matsala na ƙarfe yawanci da ita ake gyarawa. Akwai wannan abun ana kiran shi mai suna madubi, gashi ina ga kowa ya san sunan shi. To wannan madubi na duniya fa, amma madubi na duniya shine Yahudawa, tunda su suke hangowa duniya abin da zai faru daga wani karni zuwa wani karni, musamman mutanen mutum da sun fi yarda da ilimin Yahudu ko Nasara, tunda su sun batar da dukkanin wasu mutanenmu waɗanda suke da ilimin na asali na ƙwarai. To saboda haka a cikin Yahudu da Nasara da Larabawa da baƙaƙen fata, to lalle bana dukan mu gabaki ɗaya mu ƙoƙari mu koma ga Allah. Dama wannan shekara a yadda malamanmu suke gaya mana ita ce wacce shaiɗan ya rantsuwa ya ce fa wallahi la'ughwiyannahumu ajma'ina. Allah nan take mai masa da raddi ya ce sai dai innahu min ibadina al-mukhlasina. To mukhlasai fa suna da wuya, saboda haka Allah ya sa muna cikin su ko muna cikin almajiransu. To saboda haka bala'in da zai fara faruwa a duniya akan Yahudawa ne. Musifa ta farko da za ta faru kan Yahudawa ne. Sannan bayan haka kuma akwai kakkasuwar rayuka, ma'ana kuma akwai rarrabuwan kawuna tsakanin 'yan ƙungiyoyi da mabiyansu. Sannan akwai rarrabuwan kawuna tsakanin malamai da almajiransu. Sannan akwai rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan ta'adda da yaransu. Sannan akwai musifu da za su shigo duniya, kuma idan ba wani iko daga Allah ba, lallai daular Yahudawa za ta faɗi, kuma inda suka fi komai rainawa nan ne zai zo ya illata su. Domin akwai yiwuwar ko Allah ya aiko wani ɗan baiwa a daidai wannan lokaci, ko kuma Allah ya tashi wani daga cikin bayinsa, amma lalle Allah zai kaskantar da Yahudawa. Masifu daga kan na yaƙi zuwa kan na annoba zuwa kan na tsunami da shauran masifu za su faɗa ƙasashen a Yahudawa da yawa. Sannan a ƙarƙashin kasantuwa hakan za su shigo cikin Afirka, za su rarraba wa mutane kawuna sosai, kuma za su ƙara yawan ta'addanci. Sannan kuma za su sa yaƙe-yaƙe zai ƙara tasowa. Sannan kuma za a yi wata yunwa wacce an daɗe ba a yi irinta ba. Sannan za a yi zinace-zinace wanda da maɗigo da luwaɗi da dukkanin wani aiki na shan jini da musifa da dukkanin dai wata hanya da kasanta ta ɓata wa Allah ce. To lalle wannan shekara ce da za ta yi tasiri. Sannan kuma za a ɓata ƙananan 'yan mata, masu 'ya'ya ku kula da yaranku. Za a ɓata matattakin aure da yawa, masu kula da matansu ku kula da matanku. Sannan za a ɓata ƙananan yara, za a yi wani luwaɗi a wannan shekara wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Sannan kuma za a yi abubuwa waɗanda suke na ƙawatarwa. Sannan ƙasashen Larabawa da yawa za su samu kuɗaɗe, amma kuma rigingimu da Yahudawa za su haɗa su rigingimu su ma da wasu ƙasashe na gefensu da kuma waɗansu da makamantansu. Masifu da yawa za su faru. Za a samu kuɗi a wannan shekaran, kuɗin da an daɗe ba a samu irin shi ba a cikin mulki da yawa, amma kuɗin zai tafi ta hanyar banza. Yanda aka taho baya haka za a tafi gaba. Sannan azzaliman masu mulki za su matsa da mitin a wannan shekara. Za a dinga mitin, za a dinga mitin na babu gairi babu dalili na yaya za a yi a cutar da bayan Allah. Sannan musamman da yawa lalle 'yan fashi da makami da 'yan ta'adda a lallai Za su yawa a wannan shekara, kuma za a yawaita sace-sace, sannan sata hadda abin da ya shafi masallaci da abin da ya shafi gurin bautar ruhubaniyawa, coci kenan. Sannan kuma lallai manyan ƙasashe na duniya zalunci zai ƙaru a cikin zukatansu, kuma za a yi wata annoba wacce za ta dinga lashe ƙananan yara. Sannan za a dinga yaudarar mutane, ana karɓar musu dukiya ta hanyar wayau. Sannan a wannan shekaran za a yi mutuwa ta babu gaira babu saba. Kai, wani abubuwa da suka faru akwai na alkhairi a ciki, amma akasin haka ya fi yawa. To amma za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Za mu bari sai Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu yi kamar sau uku, za mu ƙara farfaɗa da kuma addu'o'i da ya kamata duk wanda ya samu kanshi a hali na wuya ko na zalunci ko na hallaka ko na kunci ko na tsanani, wanda in ya kira Allah da shi, Allah zai duba shi insha Allahu. Sannan yan uwa, mu yawaita istighfari. Lalle wannan shekara ce mai ban tsoro, musamman dangane da abin da ya shafi manya-manyan birane za su zama waɗanda za su hallakar da al'ummarsu suna sane saboda neman duniya. To ya Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye musulunci da musulmi, Allah ka kiyaye mu da fargaba, Allah ka kiyaye mu da yunwa, Allah ka kiyaye mu da dukkanin abin da zai tsinka mana mutuncin mu, ya wulaƙanta mu, ya daidaita.